Akan Gaskiyata, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Mutum biyu ne suka ƙaraso inda yake. Bincikensa suka yi sosai, har cikin jakar da ke hannunsa. Sun tabbatar baya tare da komai sannan suka bar shi ya shiga. Ɗaya a cikinsu ya yi masa jagora. Babban falo ne wanda ya ƙawatu da kayan alatu masu burgewa. Ba su tsaya a nan ba, sai da suka wuce falo uku kuma ko'ina da 'yan daba. Sannan suka ƙarasa ga ƙofar wani dogon bene. A nan ma sun wuce faluka biyu, sannan suka isa fadar Oga David. Ba ƙaramin mamaki abin ya ba ma Ya Khalil ba. To, wai ta yaya ma ɗan iska kamar David ya tara yaran nan majiya ƙarfi haka? Da wannan tunanin a ransa suka ƙarasa da wani ƙaton mutum suka fara karo, sai kuma sauran masu tsaronsa. Yana zaune bisa kujera ta alfarma, ya yi crossing ƙafarsa. A gabansa tebul ne da ke shaƙe da kayan giya kala-kala masu tsadar gaske. Za mu iya kiransa matashi don a shekaru ba zai wuce 40 zuwa 42 ba. Da ka gansa, ka ga cikakken Inyamuri. Fari ne tas, amma daga gani na kanti ne. Wani kallo yake bin Khalil da shi, mai kama da na son sanin kai waye. Shi ma dai Khalil kallonsa yake cike da nazari. Cikin muryarsa marar daɗin ji, kun san dai Ibo akwai ƙatuwar murya. Lol ya ce, "Young man, waye kai?" Murmushin gefen baki Khalil ya yi. Da takunsa na isa da ƙasaita ya ƙaraso inda Oga David yake. Ba tare da an ba shi izinin zama ba ya juya kujera ya zauna. Sosai salon Ya Khalil ya burge Oga David. Ya Khalil da ya zauna shi ma sai ya yi crossing ƙafarsa kamar yadda Oga David ya yi. Wata tsawa masu tsaron Oga David suka yi ma Khalil, amma a mamakinsu ko gezau. Sai ma wani ƙasaitaccen murmushi da ya sakar musu. Hannu Oga David ya ɗaga musu alamar su bar shi. Ya kalli Khalil da ke kaɗa ƙafa ya ce, "Young man, waye kai?" Khalil ya shafa sajensa tare da zare space ɗin idonsa. Ƙafarsa ya sauke ƙasa, sai da ya ja minti ɗaya sannan ya ce, "Young Tiger." Wata mahaukaciyar dariya Oga David ya kece da ita, sai da ya yi mai isarsa. Su Khalil na kallonsa, sannan ya tsagaita. Cikin rainin wayo ya ce, "Really?" Ya Khalil ya yi guntun murmushi. Ƙafarsa ya maida ya harɗe yana faɗin, "Yes, of course." Da sauri masu tsaron Oga David suka nuna Khalil da bindigoginsu, sai huci suke yi. Oga David ya kuma ɗaga musu hannu yana faɗin, "Calm down, my boys." Duk sai da suka yi kwafa sannan suka janye bindigoginsu. Khalil kam bakinsa ya taɓe yana ƙara gyara zamansa, sai ƙara tamke fuska yake yi. Barasa Oga David ya ɗauka, ya zuba a cup ya miƙa ma Ya Khalil. Gira ɗaya Ya Khalil ya ɗage sama tare da yi masa alamar thanks. Oga David ya ƙanƙance idanu ya ce, "Me yasa?" Murmushi Ya Khalil ya yi. Cikin salon ya ce, "Bana shan barasa." ‘Yar dariyar baka da wayo Oga David ya yi. Sannan ya fara shan kayansa. Murya a kausashe ya ce, "Me ke tafe da kai wajena?" "Business." "Business na me? Ka san ni, kasuwanci na da yawa." "Ayya, na maka murna David ɗan kasuwa. Ni na zo maka da business ɗin hodar Iblis ne." Cikin mamaki Oga David yake kallon Ya Khalil. "Young man, wa ya nuna maka ni?" Ji ya wulƙita idanuwansa yana huro iskar bakinsa. Cikin salon yarda da kai ya ce, "Sunanka David, wasu na kiranka Davido, wasu kuma D-Boy. Sunanka na yare Chibuzo, cikakken sunanka Chibuzo Ogbonna. An haife ka a jihar Enugu State, a ƙaramar hukumar Ezeagu Local Government, a wani ƙauye da ke cikin garin. Dadinka manomin rogo da ƙwara ne. Mom naka tana sana'ar yin manja. Ku uku iyayenku suka haifa, sauran mata ne. Ka yi firamare and secondary naka a ƙauyenku. Daga nan ka zo cikin Enugu State a university. Kana karatunka fannin medicine.
Baka da ƙoƙari ko kaɗan. Rashin ƙoƙarinka ya sa aka kore ka a school. Wannan ya ɓata ma babanka rai ya kore ka shi ma daga gidansa. Tun daga wannan lokacin ka bar Enugu State ka koma Lagos State, ka zama riƙaƙƙen ɗan fashi da makami, har kwangilar kashe wasu ake baka. Ka haɗa gawurtacciyar daba mai haɗarin gaske. Ka samu kuɗi sosai, ka samu ɗaurin gindin wasu ɓangaren gwamnatoci, ka fara safarar miyagun ƙwayoyi da safarar yara zuwa wasu ƙasashe na bautar da su, wasu kuma suna karuwanci. Ba ƙaramin daskarewa Oga David ya yi ba a zaune, gaba ɗaya ya gama raina kansa. Ya Khalil ya yi murmushin mugunta, ya ɗage girarsa yana faɗin, "Ka gamsu da sanin da na maka yanzu? Ni ba na business sai na san da wa zan yi, saboda tsaro ba tsoro ba." Cikin gadara da isa Khalil ya ce, "Ko kana buƙatar ƙarin bayani ne?" A yanda ya yi maganar sai ya fusata Oga David, ya wani huro hanci tare da ƙara kumbura fuska, shi ma cikin nasa salon na masu ido a tsakiyar ka, ya bushe da dariya da wasu jajayen idanuwansa. Tuni Ji ya gano Oga David yana ba ma yaransa umarni ne da idanu. Kafin ya yi wani yunƙuri sun yi attack nasa da bindigogi. Ɗan murmushi Khalil ya yi, ya duƙe ƙasa tamkar zai gyara takalminsa, sai ya zaro bindiga har biyu. Da sauri ya ɗago ya nuna Oga David da ɗaya tare da danna kunamar bindigarsa, ɗayar kuma yana nuna yaran. Cikin tsawa ya ce, "Wallahi ko ku sauke bindigoginku ko kuma na tarwatsa kansa yanzun nan." Cikin Oga David ya ba da wani ƙululu saboda tsoro, ya tabbata Khalil zai iya tarwatsa kan nasa. Idanunsa duk sun firfito waje. Nuni yake ma yaransa akan su bi umarnin Khalil ɗin. Ransu duk a ɓace suka sauke bindigoginsu ƙasa. Ƙarar harbi na ji wanda ya saka ni razana, don ban lura da waye ya yi ba. Sai da na kai duba na kan Khalil sai na ga shi ne ya harbi wani yaron Oga David da ya yi yunƙurin harbinsa a kaikaice. Wannan harbin shi ne ya jawo hankalin su Tahir da ke a waje suna jiran ko ta kwana gidan su ma suka danno kai. Daga nan fa aka fara musayar wuta. Ga iskar hadarin da garin ya haɗa ya fara tasowa. Al'amura sun tsananta, ba ka jin komai sai ƙarar harbi da na wuƙaƙe. A ciki kam Khalil yana cikin risky shi kaɗai cikinsu. Sauƙinsa ɗaya ma ya damƙe Oga David ya yi attack ɗinsa. Suna tsoron harbin Khalil su sami ogansu. Da wannan damar ya taso ƙeyar Oga David suka fito. Ya kulle sauran yaran a ɗakin. Falon ma dai wani yaƙin. Falon ma dai wani yaƙin ne. Karo kam iya karo ake yi. Kimanin awa 2 ana abu ɗaya. Sannan sai ga su Khalil sun fito, da yawansu sun samu raunuka. Yusuf ma harbi ya samu a kafaɗa. Shi kansa Khalil an yanke shi da wuƙa a hannu. An saka yaran Oga David a mota, yawancinsu duk da mugun raunuka. Oga David harbi biyu ya samu, ƙafarsa da cinya, sai zabga ihu yake yi kuwa. Unguwar ta yi tsit, kowa yana cikin matuƙar tsoro saboda harbe-harbe da ya karaɗe unguwar. Har suka kwashe su suka bar unguwar babu wanda ya leƙo ko waje. Dr. Abraham ne ya yi treatment nasu su duka. An cire ma Yusuf bullet shi da Oga David. Babu wanda ya sake bi ta kansu Oga David. An saka su a maƙarƙama, yaransa daban shi ma daban. Ya Khalil ya kalli su Tahir da kowa yake zaune a galabaice. "Guys, bara na ɗan je gida. Nan da awa 4 zan dawo. Adams zai kawo muku abinci. Bye." Kowannensu kawuna kawai suka iya ɗaga masa. Shi ma bai jira cewarsu ba ya yo waje. Yau ta kasance weekend, duk ahalin gidan suna nan. Ba ka jin komai sai hayaniyar su Arfat da ke wasa a falo. Sun baje kayan wasansu sai tsalle-tsalle suke yi. Aisha na gefe tana goge-gogen dining. Cikin fushi Hasna ta fito daga ɓangarensu. Wata uwar ashau da ta zundumo masu Ashraf ya saka Aisha tsaida aikin nata. Ta juyo tana kallon su. Hasna ta ce, Ku dan ubanku ba za ku bar mutane su yi barci ba, kun bi kun cika mana gida da ihu kamar goyon maguzawa, ko haka uwarku da uban naku suka koyar da ku ne? 'Yan iska, gadon taɓara. Tas kake jin saukar mari a kumatunta. A gigice ta dafa kuncinta, don marin ya zo mata a bazata. Aisha kanta da ba ita aka mara ba sai da ta rintsa idanunta. Kafin Hasna ta gama ganin mai marin nata, ya ci gaba da dukanta. Bal yake da ita kamar a filin ƙwallo. Tuni kururuwarta ta cika gidan, sai ƙwala kiran sunan Momi take, cikin kuka da neman ceto. Babu shiri ahalin gidan suka yo waje. Kowa ya fito ya yi arba da mai dukan Hasna, sai ya ja tunga gefe yana zaro ido. Amma da Baffa ne ƙarshen fitowa, sai Momi a bayansu. Cikin tsabagen masifarta ta ce, "Uban waye yake dukar min yarinya?" Ta tura Hamida da ke kan hanya ta kutso kai tsakiyar falon. Ita ma kanta idanu ta zaro waje da mamakin yaushe ma ya dawo gidan. Ganin duk garatan samarin gidan babu mai yunƙurin ƙwatar mata yarinya a hannunsa, ya sa ta kiran sunansa cikin tsawa. "Ibrahim!" Cak ya tsaya daga dukan nata, kansa na kallon ƙasa, sai huci yake yi don ɓacin rai. Kowa ya yi cirko-cirko, kaf ƙannen nasa babu mai jarumtar matsawa kusa da shi. Baffa ya tako a hankali har inda yake tsaye, jawo sa ya yi jikinsa ya rungume. A hankali ya sauke wata nannauniyar ajiyar zuciya. Sun sami kusan minti 3 a haka, sannan ya ɗago shi, fuskar nan tashi jajir, abinka da mutum mai haske. Girgiza kai Baffa ya yi sannan ya ce, "Mu'azzam, me ya faru ne? Yaushe ma ka dawo gidan?" Ya yi maganar yana kamo hannunsa da aka naɗe da bandeji. Har yanzu ransa a ɓace yake, don haka ya girgiza ma Baffa kai kawai saboda ba zai iya magana ba. Ganin hakan ya sa Amma ƙarasowa inda suke. Hannunsa ta kama tana faɗin, "Zo ka zauna ka huta, ka ji Iro?" Cije leɓensa na ƙasa ya yi, idonsa na kan Momi da ke rungume da Hasna tana ɓarzar kuka har yanzu. Har ya fara bin Amma sai kuma ya tsaya. Cikin ƙara hassala ya daka ma Hasna tsawa. "Ke, wallahi idan baki kama baki wa mutane shiru ba, sai na ida ɓalla ki. 'Yar iska kawai marar mutunci." Da sauri Hasna ta saka hannunta ta toshe bakinta tana ƙara ƙanƙame Momi. Momi ta kalle sa ita ma cikin ɓacin rai. Duk da ta kasa ce masa komai, amma idanunta sun nuna alamun gargaɗi da tsana a gare sa. Ta yi kwafa tare da kuma rungumo Hasna jikinta. Shi ma iska ya huro daga bakinsa. Ya ci gaba da bin bayan Amma da ke riƙe da shi har yanzu. Haka kawai Anty Amatullah ta ji zafin kallon da Momi ta yi ma Khalil. Cikin sanyin jiki ta nufi hanyar kicin. Duk bidirin nan da ake yi, Ummi amarya da bata leƙo ba, tana ɗakinta, kuma tana jin duk hidimar da ake yi. Anty Mami kam tana wanka. Ta ƙagara ta gama ta fito don ta ga me ke faruwa ne. Ruwa mai sanyi Anty Amatullah ta miƙa ma Khalil saboda zufar da yake ta yi. Hannu ya sa ya karɓa tare da sakar mata sassanyen murmushi. Muryarsa a raunane ya ce, "Na gode, Amma." Ita ma murmushin ta yi masa. Wannan lamari ba ƙaramin ƙulla zuciyar Momi ya yi ba. Wato saboda tsabagen munafunci ga yarinyarta ya doka duk ya fasa mata jiki da sassafen nan, amma babu wanda ya ce da ita ko da sannu, sai shi da ya yi ta'asar suke ba ma kulawa. Tura kan Hasna ta yi daga jikinta. A zafafe ta miƙe ta ƙarasa inda suke. Har ya kai kofin ruwan bakinsa ta ƙwace shi ya faɗi a jikinsa. Gaba ɗaya ruwan ya zube masa. Da sauri ya rintsa idonsa saboda sanyin ruwan da ke ratsa masa jiki. Ta nuna Anty Amatullah da ɗan yatsa tana faɗin, "Ke, dan uwarki Bilkisu, a hirɗinki da shigar min rayuwar 'ya'ya. Tsafin na uwarki har ya kai ki shayar min da ɗana a gabana, wallahi ko Bilkisu bata isa ba. Allah ya fi ku. Dama na san uwarku ce ke saka Ibrahim yana tsanar 'yan uwansa ciki ɗaya.
Annamimai, insha Allahu aniyarku sai dai ta bi ku, ku da uwarku marasa tarbiyya. Da sauri Baffa ya katse ta. Ke Laura, wai meye matsalar ki ne? To mai sauraro, bari mu dakata.